Yawwa, dan tsaya zan ma hoto.
Ok ta.
Na ba wai hoton gayu za a ma ba, za a ma ne na rijistar layi. Sai ka ɗan tsaye da ni.
Oho, lafiya lau.
Yawwa, ka tsaye da. Ba wai ido ɗaya za ka kyafta ba. Assalamu alaikum.
Haba abokina, shikenan daga kayi aure kuma amarya ta ɓoye ka shikenan kuma zumuncin babu shi?
Wallahi abokina ba haka ba ne ba. Yanzu ya ake ciki?
To ga dai muna a ƙofar gidanka.
To, kuna ƙofar gidana yanzu haka?
Wallahi mu ne a ƙofar gidanka yanzu yanzu.
To yanzu haka ina nan shago ne zan ɗan ƙarasa wani aiki, amma in na gama insha Allahu zan shigo gidan. Amma yanzu yanda za a yi ku shiga gidan yanzu zan zo insha Allah.
Ok mutumina, na san dai ta fara girki ko?
Insha Allah, kar ku wani damu, ku shiga in Allah ya yarda.
Sannun ku.
A sannu da zuwa.
Yawwa, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kuke?
Wallahi lafiya.
Sannun ki Hajiya, an ɗaura aure.
Kwana biyu. Yawwa, sannu. Wallahi.
To Allah ya sanya alheri.
Allah sa alkhairi.
Amin amin. Tun da aka biki ba ku sake zuwa ba.
Wallahi kin san yanayin abubuwa cuku-cuku na siyasa ga rashin kuɗi ba cash gari dai da sauransu.
Wallahi. Kuma muna dai ta sa lokacin za mu zo, za mu zo, Allah bai ba. To sai yau muka kira shi.
Ai kamar ma mun yi waya ko?
Mun kira shi muka ce mai za mu zo ma ya ce zai kira ki ko ki shirya dai ban dai sani ba. Abin yake.
Hello?
Amaryata.
Ina jin ka ango.
Eh, za ki ga abokaina za su zo.
Za ku gaisa. To ni kuma na yi niyyar ma dai in dawo ma da wuri, to Allah bai sa ba. Amma ɗan wannan ɗin nan da kika haɗa mun sai ki ɗan kauda mun su saboda ina ɗan wani aiki ne kuma gashi aikin nake tunanin ma ba yanzu zan dawo ba.
Allah dawo ko ta.
To yanzu dai ki ɗan kauda mun su alabashi in na dawo mun yi magana.
Ok, to shikenan.
Ok, to sai na ji ki.
Mhm.
Idan na biya mutum kuɗi kila ya zo ya zama lebura, za mu yi aikin kasan kamar daga kuɗin gini.